Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran ƙwallon ƙafa a kodayaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Kamar yadda muka saba karanto muku labaran, kafin mu shiga cikin wato gundarin rahotannin, ga muhimman kanun labaran. Jerin 'yan wasa wato farko 11 na Manchester City da za su fafata da Barcelona. Newcastle na matsa ƙaimi wato wajen sayan Conor Gallagher daga wato Chelsea a matsayin aro na tsawon kaka. Burin Manchester United na neman wato Cody Gakpo tare da Antony kan iya wato disashewa, sai dai United na ci gaba da tattaunawa da Ajax kan kuɗi da wato tsarin yarjejeniya kawo Antony a ƙungiyar. Manchester United wato ta kwantar da hankalinta na neman Kevin Trapp bayan Eintracht Frankfurt wato ta ɗauko mai tsaron raga Euro miliyan 25. Erik ten Hag yana so kawo wato gasa ga David De Gea a matsayin abokan fafatawa. Manchester United ta kawo ƙarshen wato sha'awarta ta sayan Alvaro Morata bayan da Atletico Madrid ta buƙaci Euro miliyan 35 a kan ɗan wasan nata. Wato Mauro Icardi yana sha'awar komawa Galatasaray. Gobe ne manyan ƙungiyoyi a Turai za su san abokan fafatawar su a rukunin-rukuni na gasar zakarun Turai na shekara ta 2022 zuwa 2023. Wace ƙungiya ka fi so a haɗa ta da ƙungiyarka? Wace ƙungiya wato ka fi tsorata da yanayin hazaƙarta a bana? Muna so mu karɓi sharhin ku akan wannan labari. Arsenal da Nice sun cimma yarjejeniya kan wato yarjejeniyar aro ta Nicolas Pepe ba tare da wato zaɓin siya ba, in ji wato David Ornstein. Arsenal ta sayi ɗan wasan Ivory Coast a kan Euro miliyan 88 shekaru 3 da suka wuce. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. Kada a manta a danna alamar subscribe akan wannan bidiyon namu, sannan a yi wato a danna alamar like, sannan a yi share zuwa ga uwa domin su masu gani. A cikin shekarar 2020 an zaɓi wato Nemanja Vidic a matsayin mafi kyawun mai tsaron baya a tarihin Premier League bayan ƙuri'ar da Sky Sports ta gudanar da ƙuri'u dubu wato miliyan 200. Ɗan Sabiyan ya sha gaban John Terry da wato Virgil van Dijk da kuma Rio Ferdinand. Manchester United ta shaidawa Ajax cewa ƙungiyar a shirye take ta ƙara inganta tayin ɗan wasa Antony. Ya kamata tayin ya wato ya kusanto Euro miliyan 100 banda ƙari ga ɗan wasan gaban na Brazil. Barcelona ta bayyana riga ta uku wato ta kakar wasan bana, wato na shekara ta 2022 zuwa 2023. Ƙungiyoyin da suka fi yawan cin ƙwallaye a matakin rukuni na gasar cin kofin zakarun Turai PSG a kakar shekara ta 2022 zuwa 2023. Ga su dai kamar wada hukumar FIFA ta jero su. Ga sunan kamar yadda wani muka samu wannan rahoto: most goal scored in group, waɗanda suka fi zura ƙwallaye a cikin group, ma'ana matakin group kafin a fita. Na ɗaya Paris Saint-Germain shekara ta 2027 zuwa da 17 zuwa 2018. Na biyu Bayern Munich 20 Shekara ta 2019 zuwa 2020, sai Liverpool shekara ta 2017 zuwa 2018, sai Bayern Munich shekara ta 2021 zuwa 2022, Borussia Dortmund shekara ta 2016 zuwa 2017, Manchester United na 1998 zuwa 1999, Barcelona shekara ta 2011 zuwa 12, Real Madrid shekara 2013 zuwa 2014, Barcelona shekara 2016 zuwa 2017, sai kuma Ajax shekara ta 2021 zuwa 2022. A hukumance, Real Madrid FC ta rattaba hannu kan yarjejeniyar wato da Zegna don zama abokin hulɗa na ɗaukar nauyin wato rigunan tafiye-tafiyen ƙungiyar. Tawagar Real Madrid za ta sanya kwat ɗin kamfanin a wato tafiye-tafiyensu na gasar cin kofin zakarun Turai. Julius Draxler kuma da Mauro Icardi za su amince su bar PSG ne kawai a kan sharaɗi ɗaya: kulob ɗin ya biya su kashi 100 na kuɗaɗen da suke bi na sauran kwantiraginsu. Florentino Perez ya yanke shawarar kan Marco Asensio, yana son ganin ƙarshensa a wato Real Madrid. Shugaban wato ya umarci Carlo Ancelotti da ya daina sanya ɗan wasan gaba na ƙasar Sipaniya a wasanni. Hakim Ziyech zai koma Ajax kan yarjejeniyar dindindin, yana ɗaya daga cikin zaɓi wato ko da yake wanda wannan zai dogara ne akan wato farashin Ziyech da kuma sayar da Antony. Chelsea na fatan kammala yarjejeniya da Barcelona kan zuwa Aubameyang a gobe. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV. Kar kuma a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe. Duk dai a cikin waɗannan rahotannin namu za ku ji cewa fatan Arsenal na sayan wato Youri Tielemans ya ƙara wato ƙarfi, yayin da Leicester City ke shirin rage wato farashin ta zuwa fam miliyan 38 saboda yanayin kwantiraginsa. Marseille ba ta taɓa nazarin yiwuwar kawo Cristiano Ronaldo ba, duk da masu rahotanni a Faransa. Barcelona wato da Chelsea dukansu a baya sun nuna sha'awarsu ta ɗaukar Harry Maguire, sai dai Manchester United ba ta da niyyar cefanar da kaftin ɗin nata ɗan ƙasar wato Ingila. Manchester United na tunanin bayar da Euro miliyan 10 ga Barcelona kan Memphis Depay. Tunatarwa: ɗan wasan ya amince ya soke kwantaraginsa da Barcelona domin ya koma Juventus ba tare da biyan komai ba. Sandro Tonali bai taɓa zama wato zaɓin Arsenal ko wani kulob na Ingila ba a wannan bazarar, ba za a sayar da shi ba kuma zai sanya hannu kan sabon kwantaragi da AC Milan nan da makonni masu zuwa, kamar yadda wato Fabrizio Romano ya tabbatar. Sabuwar yarjejeniyar za ta kasance har zuwa Yunin shekara ta 2027, biyo bayan wato tsawaita kwantaragin wato Tomori. Har yanzu ba a kammala ba, Wesley Fofana zuwa Chelsea. Yunƙurin da Wesley Fofana wato ke yi na zuwa Chelsea burinsa ne da kuma damuwarsa, don haka ana sa ran za a ci gaba da tattaunawa bayan an ƙi amincewa tayin fam miliyan 70, in ji wato Romano. Har yanzu ana ci gaba da tattaunawa tare da wato wakilan ƙungiya biyu domin a samu mafi kyawun wato mafita nan ba da jimawa ba. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, kamar dai yadda kuka sani, nan muka kawo ƙarshen labaranmu na yau. Kar da a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa akan wannan tasha tamu domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun ɗaura. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.